خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, ba don kun yi ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na al'aqida al-wasitiyya na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda ya mutu hijira na shekara 728. Yau shine zama na biyar a cikin jerin wannan darasi da muka faro a wannan littafi a yau 11 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 miladiya 2020 da wato biyu ko da 25, afwan, da 25. Yau shine wato zama na biyar a cikin wannan littafin. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata wato mun tsaya yin da malam yake cewa wa min al-imani billahi al-imanu bima wasafa bihi nafsuhu. Ina ga a karatu da ya gabata kusan a daidai nan gurin muka tsaya. Malam yake cewa yana daga cikin imani da Allah subhanahu wata'ala, wato imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kamanta kansa da shi, ya sifanta kansa wato da shi. Shine wa minal imani billah, wato daga cikin imani da Allah. Kamar wannan min din tabi'idiyya ne, inda imani da Allah abubuwa ne waɗanda suke da yawa, sun shafi wato imani da kasantuwan Ubangiji, al-imanu bi wujudillah, wato imani da samuwan Ubangiji, sannan wato kaɗaita shi cikin rububiyansa, cikin halittansa da jujjuya lamura, sannan haka kaɗaita shi cikin uluhiyarsa, wato kaɗaita shi gurin bauta, yana cikin imani da Allah. Sannan kuma sai imani da sunayensa wato da sifofinsa. Da haka nan malam ya fara wato bayani akan wata mas'ala mai muhimmancin gaske, wato abin da ya shafi sifofi na Allah subhanahu wata'ala. Shin Allah yana da sifa? Sannan idan Allah yana da sifa, yaya Ahlus sunna wal jama'a suke gudanar da sifofin Ubangiji? Ya su kuma ‘yan bid'a wato suke wato mu'amalantan sifofin Ubangiji da suka zo a cikin Alƙur'ani ko sunna? To shine nan malam zai maka bayani. Idan ka ɗauki abin da ya shafi sifofin Allah da sunaye, duk da nan malam kusan sifa kawai ya ambata mana, bai ambata mana sunaye ba, wanda da ya kamata a ce ya ambaci sunaye, duk da kuma an fi samun rikici a cikin sifofin Ubangiji. Yana cikin hikiman da ya sa Ibn Taymiyyah wato ya ambaci zallan sifofi, bai ambaci wato sunaye ba, sabila da akan shi ne aka fi kai ruwa rana sifofin Ubangiji wato da yan bid'a. Idan ka ɗauki yan Jahamiya da Mu'tazila da Asha'ira, duk suna tabbatar wa Allah wato da sunaye, sai dai gulat wanda suka kai makwara a cikin wato Mu'tazila, a cikin Mu'tazila da wato Jahamiya, a cikin su ne aka samu waɗanda suke wato korewa Allah sunaye, amma kusan majoritin suna tabbatar wa Allah sunaye, suna tabbatar masa wato sunaye. Amma abin da ya shafi sifofin Ubangiji, a nan ne aka samu matsala da su. Kamar Mu'tazila da Jahamiya, wato suna taharifi, suna wato juya sunayen Allah subhanahu wataala, ai sifofin Allah subhanahu wataala. Yanzu misali, idan muka ɗauki sifa ta hannu, Allah yana da hannu, kamar yadda ya zo a gurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Haka na abin da ya shafi wato sifa ta sauka, Allah ya zo a hadisi ingantacce mutawatiri, wato yana saukowa a lokacin da sulusun dare yayi. Idan muka ɗauki sifa ta daidaito akan al'arshi, wannan sifofin wato ‘yan bid'a duka sun juya ma'anansu. In ka kama daga Mu'tazila, wato Jahamiya, Asha'ira da makamantansu, wanda Asha'ira, kamar yadda muka faɗa a can darussanmu na baya, wato suna tabbatar wa Allah sunaye, suna tabbatar masa sifofi guda bakwai ta hanyar hankali.
Wanda muka ce ba a tabbatar wa Allah subhanahu wataala suna ko sifa ta hanyar hankali, ana tabbatar masa ne ta hanyar sunan ya zo a Qur'ani ko sunna. To amma su Asha'ira sai suka tabbatar da sunan naki guda bakwai ta hanyar hankali, a sifofi guda bakwai. Sai shi as-sami'u, al-basiru, al-qadiru, al-muridu, al-alimu, al-hayyu. Suka tabbatar da sifofi guda bakwai ta hanyar wato hankali, wanda ba masalaki ba ne na salaf. Da haka shine nan malai fara kawo maka bayani, ya ce wa minal imani. Wannan kaidan da Ibnu Taymiyya zai kawo mana da farko yana da kyau mu tsaya mu fahimce ta. Inda ka fahimci wannan ka'idan farko kafin ya fara kawo maka misalai, to ka gama da karatu akan sifofin Ubangiji. Da haka tana da muhimmanci gaske mu tsaya mu fahimce ta kuma mu fahimci me yake nufi. Malai ce wa minal imani billahi, yana daga cikin imani da Allah al-imanu bima wasafa bihi nafsuhu, imani da duk abin da Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da shi. Duk wata sifa da Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da shi, wato mutum zai imani da shi fi kitabi, a littafinsa. Wato duk wata sifa da Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa da ita a cikin littafinsa, mutum zai imani da ita. Misali sifan hannu, abin da ya shafi hannu, gurare da dama Allah ya tabbatar da kai wa kanshi da mene? Da sifan hannu. Ce ya iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Allah ce ya kai iblis, wato shedan, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Kaga Allah ya tabbatar wa kanshi da sifa mene? Sifa ta hannu. Wani gurin Allah subhanahu wataala ce wa qalat al yahud yadullahi maglula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah ce bal yadahu mabsutatan. Allah ce hannayensa guda biyu a shimfiɗe suke. To a maslaki, a hanya ta Ahlus sunna wal jama'a, yin da Allah ce yana da hannu, to muna tabbatar da Allah yana da hannu. Ya hannun Allah yake ba mu sani ba, amma tun da shi ya ce yana da hannu, shikenan mun yadda yana da hannu. To amma yan bid'a, in ka ɗauki asha'ira, mu'tazila, jahamiya, sai su ce la, ba hannu ake nufi ba, alquwwatu ake nufi, ƙarfi ake nufi. Domin idan ka ce Allah yana da hannu, ai ka kamanta shi da ɗan adam. Wai kamar suna so su ci gyaran Ubangiji. Yanzu shi Allah da ya ce yana da hannun, idan da ya san wato idan ya kawo wannan kalman cewa yana da hannu, ‘yan adam za su bata, Allah zai kawo wannan kalman? Kaga ba zai kawo wannan kalman ba. Kamar sun nuna su sun fi Allah sani. Sai su ce abin da ake nufi da alyadu alquwwatu, wato ƙarfi ake nufi. Domin alyadu fil lugha huwa alquwwa. Sukan kawo fada Allah subhanahu wataala wa dhkur abdana Dawud zal aidi, wato ka ambaci wato bawan mu Ayyuba, Dawud annabi ya zal aidi zal quwwati. Kaga alyadu a gurin alquwwa, wato ma aboci ƙarfi. Sannan was sama'a banainaha bi aidin. Allah ce sannan sammai mun gina su bi aidin, ai bi quwwatin, da ƙarfi. Da haka wannan sifa ta Ubangiji su sai su ce wato ana nufin wato ƙarfi ne, ba hannu na haƙiƙa ba. To amma wannan ya saba wa masalaki na Ahlus sunna wal jama'a. Za mu zo daidai gunda za mu musu raddi akan waɗannan abubuwan. Da haka nan malam yana ba mu ka'ida ne. Yace imani da duk abin da Allah subhanahu wataala ya sifanta kanshi a cikin littafinsa, fi kitabi, wato shine Alqur'ani mai girma. Malam ya ci gaba da cewa wa bima wasafa bihi rasuluhu. Sannan daga cikin imani da Allah, imani da abin da annabinsa ya sifanta shi da shi, min ghairi taharifin. Wato bayan nan malam ya kawo, wato a cikin ka'idan bayan ya kawo mana littafin Allah subhanahu wataala, duk wata sifa da ta zo na Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma, mutum zai tabbatar da ita. Haka nan kuma sifan da ta zo wato a cikin sunnan manzo Allah, manzo Allah ya tabbatar masa. Kenan nan za mu fahimci abu guda biyu: sifan Allah ko sunansa ana samu a Qur'ani ne ko sunna. Can za muka ce su can Asha'ira, wanda yau da yawa daga cikin malaman zo da zaka samu suna kan wannan aqidan. Yan bid'a kuma kai tsayen dariƙa dama su suna faɗa ƙarara ce su abin da ya shafi aqida suna babin Asha'ira, amma abin da ya shafi babin fiqh suna Malikiya, dariƙa kuma kaji suna Tijjaniya ko wato Qadiriyya. To amma ban da haɗa ƙarya da gaskiya, me yasa ba za ku yi malikiyan ba aqida? Idan har kun yi malikiya a fiqh, to ku je ku yi malikiya a aqida mana. To sai suka gudu suka bar malikiya, saboda Imam Malik Ahlus sunna wal jama'a ne, Ahlus sunna wal jama'a ne ko wato na asali. To sai suka gudu a hanyar Imam Malik, sai suka koma wani ɓangare daban, su koma ɓangaren sa Abul Hasan al-Ash'ari, wanda shi Abul Hasan al-Ash'ari wa annan aqidan kafin ya mutu ya barta, kamar yadda bayani wato ya gabata. Da haka yanzu abin da za mu gane shine ana tabbatar wa Allah sifa ne idan ta zo a Qur'ani ko hadisi. Da haka yanzu baya halatta mu mu zauna Mu kirkiro wa Allah suna ko sifa baya halatta. Dole duk wani suna ko sifa da za mu tabbatar wa Allah subhanahu wataala, wato ya zamanto a cikin Alkur'ani mai girma ne. Me yasa za mu tabbatar wa Alkur'ani? Me yasa za mu tabbatar wa sifofin Allah subhanahu wataala? Mu tabbatar, me yasa za mu tabbatar da ita a Qur'ani da Sunna? Saboda da abubuwa kamar haka. Abu na farko, babu wani wanda ya taba ganin Allah nan ballantana ya faɗi sifansa. Ko akwai wanda ya taba gani? Ba wanda ya taba ganin Allah ballantana ka zo ka mana bayanin sifansa. To shi Allah shine mai wannan sifan, sai ya ce yana da sifa kaza. Da haka shi yasa wannan shi ya nuna shine za mu mene, za mu karɓi sifan Allah subhanahu wataala a Qur'ani ko Sunna. Daga cikin alqawlu ala Allah bila ilmin, wato shine ka tabbatar masa wata sifa wanda bata zo a Qur'ani ko Sunna ba. Alhali Allah subhanahu wataala ya hada haka: wa an tushriku wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu, inma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Allah ya ce sannan ku faɗa wa Allah abin da ba ku da sani akai. Tabbatar wa Allah sifa ba da Qur'ani ba da hadisi ba, alqawlu ala Allah ne bila ilmi. Da haka shi yasa wajibi ne kowace sifa da za mu tabbatar da zamanto wato ta kasance a cikin Alqur'ani da Sunna. Saboda da Allah shi ya san kansa. Manzo Allah shi kuma ana masa wahayi, wa ma yantiqu anil hawa. Duk wata sifa idan ya faɗa na Allah, Allah ne ya gaya masa wannan sifa. Da haka shine malam yake cewa za mu daga cikin imani da Allah shine imani da abin da Allah ya tabbatar wa kanshi na daga sifofi ko kuma annabinsa ya tabbatar masa. Sai malam ya ce min ghairi taharifin, ba tare da yin taharifi ba, wala ta'tilin, ko da yin ta'tili, wa min ghairi takyifin, ba tare da mene takyifi ba, wala tamthilin, ba tare da kuma tamthili ba. Sai malam ya kalmo mana kalmomi guda huɗu. Kamar yadda na faɗa, wannan ka'idan da Ibnu Taymiyya yake kawo mana, idan ka riƙe ta to ka gama da babin sifofin Ubangiji. Ba wani kwambalo balo, ba wani barna da za a zo amma a wannan babin, domin babi ne wanda ya kasance mai hatsarin gaske. Mutane da yawa sun rufta a wannan babin, har ma an samu wanda suke dangana kansu da sunna sun faɗa wannan babin, ko a ce sun samu karkata a ciki. Musamman idan ka koma cikin malaman tafsiri, malaman tafsiri da yawa wanda suka rubuta tafsiri sun faɗa a wannan babin, a babin sifofin Ubangiji. Zai wahala ka samu mufassiri ba wata sifa da yi ta'awilinta ko ya ga wato ko kuma wato ya abin nan ɗinta, ya tabbatar da ita ba inda salaf suka wato tabbatar da ita ba. Idan ka sami Imamul Qurtubi, ga Imamul Qurtubi babban malami ne, babban malami ne wanda duniya ta sani na tafsiri, amma ya faɗa wannan babin. Ke yasa kusan babin sifofi yana gabatar da su ta hanyar asha'ira ne. Idan ka ɗauki wato irin su Abu Hayyan al-Andalus, babban mufassiri ne, amma su ire-iren sun faɗa, ballantana Razi. Wato Razi shi kan ai sai a hankali lamarinsa, asha'iran ma yayi nisa a ciki. Shi yasa tafsirin sa wanda daga cikin malamai zai ce kullu fi kullu shay'in illa tafsir. Yace a cikin tafsirin Razi akwai komi babu, amma tafsiri ne babu a ciki. Littafin na tafsiri ne ba, amma malami ya ce fi kullu shay, fi kullu shay'in, a cikin sa akwai komi illa tafsir, tafsiri ne kawai babu a ciki. Duk da shi malamin ya dan kai makura gurin ruguza littafin, lallai tafsiri ne amma akwai kwaba da yawa. Ballantana kuma ka zo Zamakhshari. Zamakhshari shi wannan rikakken ba mu'tazili ne, wanda shi kan ma malamai wasu da suke cewa idan dai har ba ka yi nisa a babin aqida ba, to bai halatta ka je ka ɗauko tafsirin ka karanta ba. Tafsirin shine al-Kashshaf. To ire wannan sun faffada wannan abin nan. Waɗanda Allah ya tsallakar ‘yan kaɗan ne, irin su wato Ibnu Kathir. Yasa idan kana neman tafsiri na salafawa wanda ba wani kwana-kwana ciki, to ɗauko tafsirin Ibnu Kathir. Haka nan Ibnu Jarir al-Tabari, shi ma tafsiri ne na salafi, wanda shi Ibnu Jarir yana gaban Ibnu Kathir, yana gabansa sosai da sosai. Har wasu malamai suna ga tafsirin Ibnu Kathir kamar somari ne na wato tafsirin Ibnu Jarir al-Tabari, wanda Ibnu Jarir al-Tabari suka ce ya tsallake akan sifofin Ubangiji sai guri ɗaya. Shi ma an same shi, ina ji guri ɗaya ne yayi tawakkufi a wata sifa, ya zo bai tabbatar da ita, bai kore ba, wanda ba hanyar salaf ba ne. Salaf kowace sifa in sun zo suna tabbatar da ita inda take, ba sa yin tawakkufi. Kace ni ba zan kore ba, ba zan ce kaza ba, ba zan tabbatar ba, zan kore ba, to ba hanyar salaf ba ne. To Ibnu Jarir ina ji an samu guri ɗaya ko uku yayi wannan a ciki. Da haka tafsirin shi na salafiya ne ƙwarai da gaske. Amma bayan wanda suka zo a bayan shi an samu abin nan. Amma ka ɗauki irin su Ibnu Kathir, in ka ɗauki yan baya baya irin su Shankiti, Adwa'ul Bayan, shi ma tafsiri ne na Ahlus Sunna, ba wani kwane kwane. Haka nan ka ɗauki tafsiru Sa'ad da sauransu. Akwai manyan malamai na musulunci wanda sun fada wannan babin.
Yanzu ka ɗauki Imamun Nawawi, aga Imamun Nawawi babban malami ne na musulunci na duniya, amma shi ma akwai guraren da ya yi tawilin sifofin Ubangiji, duk da ba a lissafa shi a cikin yan bidi'a. Yanzu Imamun Nawawi ba za ka taɓa lissafa shi a layin yan bidi'a ba, amma ya samu wa'annan matsaloli na sifofin Ubangiji. Sai malamai suke ba su uzuri akan cewa sun ta'asirantu da zamanin da suke ciki. Galibi zamanin su lokacin ash'ariyanci shi ake yayi a wannan lokacin. Manyan malamai suna da irin wannan aqidar. Saka ko da malami Ahlus sunna ne ya dan tasiranci da waɗannan abubuwan. Kamar mutum ne ya taso a gari da bid'a ta shahara a cikin garin, zaka same sai a hankali. Wasu abubuwan ya maka kwaba, sai ka kamar layin yan bid'a shi ma yake. Haka ne irin su Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar mai Fathul Bari. Haka Ibnu Hajar yana cikin manya-manyan malaman musulunci, amma shi ma ya faɗi a wannan babin a wasu gurare. Da haka shi yasa yana da kyau mu fahimci wannan ka'idan da Ibnu Taymiyyah ya kawo. In dai ka gano wannan ka'idan, to ka gama da wannan babin. Sai malai ya ce min ghairi tahrifin, ba tare da yin tahrifi ba. To me ake nufi da wato at-tahrif? Wato tahrifi shine canja ma'ana, juya lafazi, shine ma'ana at-tahrif, canja lafazi. Wannan zai ce tahrifi kala biyu ne, akwai wato at-tahriful ma'nawi da kuma at-tahriful lafzi. Suka ce tahriful lafzi galibi yana faruwa ne da waɗanda wato ana samun shi ne a gurin jahilai. In ga mutum ya fara irin wannan, an samu tarifi, canji na lafazi a gurinsa, galibi wato irin wanda ba san addini ba ne. Kamar misali, mutum ne ya zo ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga dole zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, akwai alamun wato bai san addini ba. Ina fata an gane. To suka ce wannan ana samun shi ne galibi daga jahilai. Amma at-tahriful ma'anawi shine ake samun shi daga gurin yan bid'a, a karkatar da ma'anar lafaz, wanda irin wannan ne aka samu a gurin Yahudawa da Allah ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Allah ce suna karkatar da kalmomi a gurabensu. Sai Allah ya ce musu kaza, a sako ayan tana nufin kaza ne, amma sai a juya ma'ananta. To wannan shine wato tahrifi. Me yasa malam bai kawo at-ta'wilu ba? Akwai malaman da suke kawo min ghairi, sai su ce ta'wilin maimakon mene? Min ghairi tahrifin. To me yasa malam bai kawo ta'wilu ba sai kawo tahrif? Me yasa? Tambaya muke yi. Na'am. Na'am. Jayyid, ahsanta. Daga cikin ansoshi, shi kalman ta'awili yakan zo da ma'ana mai kyau, yakan zo da mummunan ma'ana. Idan aka zo aka yi mummunan tawili, to shine mene? At-tahrif. Amma tawili wani sa'in yakan zo da ma'ana mai kyau. Yanzu suka ce daga cikin ma'ana at-tawili akwai at-tafsir. Shine wanda Allah ya ce wa Ibnu Abbas, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Yace Allah ka sanar da shi addini, ka kuma sanar da shi tafsiri. Haka nan Tabari yakan yi amfani da wannan kawai, ya ce wal qawlu fi ta'wili, ko kuma fi ta'wili qawli ta'ala. Kaga fi tafsiri yake nufi. Da suke ce shi ta at-ta'wili yakan zo da ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau. Suka ce idan aka zo aka fassara kalma, aka karkatar da ma'anan shi sabila da wani dalili, to nan tawili ne mai kyau. Yanzu Allah ce ata amrullahi fala tasta'jilu. Lamarin Allah zai zo, Allah ce kar ku yi gaggawa. Sai Allah ce ata, ya zo. Shin tashin kiyaman ta zo ne? Amma sai Allah ce ata amrullahi, lamarin Allah ya zo. To kaga na a tawili sai mu ce ma'ana ya ati, wato zai zo. Kaga wannan tawili ne an shi sabiya da mene? Dalili. Sabiya da lamarin bai zo ba. Me ya nuna bai zo ba? Fala tasta'jilu, kar ku yi gaggawa. Abinda aka ce kar gaggawa bai zo ba kenan zai zo. Kaga wannan wani dalili ne sai aka yi mene? Aka yi tawili. Wa idza qara'ata alqur'ana, Allah ce idan ka karanta Qur'ani, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Ubangiji. Sai ka karanta Qur'anin ne bayan ka gama zaka nemi tsarin, ko kuma a lokacin da zaka karanta? Kaga a lokacin da zaka karanta ne. Da haka irin wannan suka ce shi tawili yakan zo da ma'ana mai kyau da abin nan. Amma idan aka zo aka yi tawili mara dalili irin na yan bidiya, to shine at-tahrif. To shi za malam ya gudu maka, bai ma kawo maka tawilin ba, sai kama at-tahrif. Yana da tahrifi shi duk ma'anansa mummuna ne. Shi tahrifi bai da wani ma'ana wato mai kyau. Ina fata an gane. Da haka Ahlus sunna wal jama'a ba sa yin tahrifi. Muka ce at-tahrifi shine at-taghyiru, wato canjawa. Allah ya ce sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita kan al'arshi. Yan bid'a suka ce sun mastaula alal arshi. Istawa bi ma'ana istaula, wai ya mamaye al'arshi. Domin aka ce istawa, wato an kamanta shi da dan adam. Ai ni ne yanzu na daidaita akan wannan kujera. An aka ce Allah shi ma daidaita, kenan an kamanta shi da dan adam. To yan bid'a dama su asalan daga cikin babbar rashin hankalinsa akwai rashin sanin Ubangiji. Yanzu da aka ce Allah ya daidaita, sai aka ce maka irin daidaitanka?
Shin da kai da Allah ɗaya ne? Abdun wa rabbun kaifa yajtami'ani? Kaifa yajtabihani? Ibn al-Qayyim ya ce bawa da Allah za a ce iri ɗaya? Wannan fa aka ce bawa, wannan aka ce wato Allah. Ya za a ce iri ɗaya? Da haka duk wata sifa da aka faɗa na Ubangiji, to kar kwakwalwanka ta zo maka ana nufin na mutane ne. Shi za suka ce duk wani wanda ya kasance muharrifi to mumathili ne. Duk wanda kaga yana korewa Allah sifofinsa, to kuma yana kamanta Allah da bayinsa ne. Yanzu duk wanda ya zo ya ce ai istawa ana nufin istaula ne, kaga sai da ya kamanta Allah da bawa ya kore. Tunda kwakwalwar shi sai da ta nuna masa ai wannan daidaiton irin da bayi ne, sannan sai ya kore. Ina ba ta an gane. Ke za su ce kullu muharrifin mumathili. Duk wani wanda kaga yana canjawa Allah sifansa, to yana kamanta Allah da bayi ne. Amma idan ba kamanta Allah da bayi ba, bayan da za a yi misali ka kore wa Allah sifa. Duk sifa in ka ji wato irin na Allah ne. Shi yasa malaka cewa min ghairi wato tahrifin, ba tare da mene, ba tare da tahrifi ba. Wato tahrifi kace shine canja ma'anan lafazi. Yazo istawa, sai a ce a istaula ake nufi, wato mamayewa ake nufi. An gane ma'anan tahrifi? Malai ce wala ta'tilin, ba tare da barin ma'anan ba, shine at-ta'til. Ta'til kuma shi wato shine barin ma'anan. Ina ba ta an gane. Ga ma'anan ta tabbata kaza ne, amma sai mutum ya bar ta ya ɗauko ta ma'ana ta daban. Kamar misali can alyadu da muka faɗa, sai mutum ya ce ai alquwwatu ake nufi, wato ƙarfi ake nufi. Ina ba ta an gane. Kaga wannan mene? At-ta'tilu ne. Yasa suka ce shi at-tahrifu fi dalili, at-tahrifu fi dalili wa at-ta'tilu fil madlul. Wato shi ta'tili, tahrifi ana yin shi ne akan harafin, tsagwaran harafin a canja shi. Ina ba ta gane. Kamar istawa sai a ce istaula, kaga shi kanshi harafin ne aka canja. Amma shi kuma ta'til, shi kuma abin da lafazin yake nunawa suke canjawa, ba wai shi kanshi doran lafazin ba. Kamar al-yadu, ai kaga ba yadin suka canja ba, a ma'anan yadun ne suka abin nan. To wannan shine misali na mene? At-ta'til. To ba tare da wannan ba. Asalin at-ta'til kalma a larabci shine at-tark wa bi'irin mu'attalatin. Allah ce da wasu wato rijiyoyi da aka ba su, wato mutum ya bar wannan ma'anan da Allah ya kawo a littafin shekawa kuma wani ma'ana wato na daban. Ina fata an gane. Wa min ghairi takyifin, sannan ba tare da yin wato yaya hanin yake ba, wato yaya wannan sifan take ba, shine at-takyif. Takyif shine kai bayanin yin da wannan sifan take. Shi yasa lokacin da Imam Malik ya karanta wannan ayan Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa, wato mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa, sai wani mutum yake ce masa kaifa stawa? Kaga yana tambayar mene kaifiya, yaya daidaitan san yake, wato ya daidaita kamar irin daidaito na akan kujera, ko irin daidaiton sarki ko shugaban kasa akan kujeransa. Sai Imam Malik ma alistiwa'u ma'lum, idan dai an ce daidaito abu ne sananne, amma wal kaifu majhulun, ya Allah ya daidaita wato ba a sani ba, ba a sanar da mu ba. Inda Allah ya bayanin yin daidaita da za sani wannan bayanin. Yace wal imanu bihi wajibun, kai imani Allah daidaita wajibi ne. Yace was su'alu anhu bid'atu, tambaya akan shi kuma bid'a ne, ba mai tambaya sai dan bid'a. Imam Malik ya ce ayi waje da shi. Dan shi daga cikin wato tsarin Imam Malik, shi ko mukabala ma bai daidai dan bid'a ba, sai shi kada ya sa masa kokonto, ya sa masa shakka addini. Daga mutum ya ga ya zo masa irin masu neman abin da ne, zai ce kawai ayi waje da shi, ba mu da lokacin sa, kada ya kawo mana kokonto ko shakka addinin. Ta za Imam Malik ya ce dan bid'a ko riwayan hadisi ne bai halatta ya wurin shi ba. In dai dan bid'a ne, ko riwayan hadisi bai abin nan ba. Duk da an samu malamai da suka kawo sharuɗa, suka ce ya halatta da sharuɗa. Na farko ya zamanto wannan riwayan hadisin ba ta ƙarfafa bid'ansa. Yanzu aka samu wani dan bid'a, dan shi'a misali. Na farko suka ce sannan bid'an ta zamanto ba mukaffira ba, ba wanda take sa mutum ya zama kafiri ba. Mu riƙe formulan da kyau. Amma akwai bid'an da wannan asali ba ma zance a karɓi ruwayan shi ba ne, shi wannan kira ake yi ya musulunta. Yanzu kaman barafide, dan shi'a rafidi, wannan shi'a rafidi, wannan ba wai zance a karɓi ruwayan shi ba ne, ya musulunta shi ake nema na farko. Masu zagin Nana Aisha kenan. Ai a kwanan nan sun yi abin nan ɗinsu ko zaga gari a yau ne ko a cikin akwai zagin Nana Aisha, wanda duk wanda ya zagi Nana Aisha arni ne. Duk wanda ya zagi Nana Aisha, kar ka yi kokwanton arnancin shi. Bai halatta a bi shi sallah ba, bai halatta a ci yankan shi ba, bai halatta a aurar masa ba, bai halatta in ya mutu a je kan gawansa ba. Kaga wannan bid'a ce mukaffira. Ko misali wanda ya zo ci ai yana da wani abin da yafi Alqur'ani, kamar yadda Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, yake cewa wanda ya karanta Salatul Fatih lima ughliqa tana sama da Kowane zikiri da aka yi a ban ƙasa. Yace kai hatta alqur'ani, har ma qur'ani. Yace li annahu min adh-dhikri, shi ma ai zikiri ne. Kaga duk wanda ya faɗi wannan magana ya zama arni. Bai halatta a ci yankansa ba, bai halatta a bishi sallah, bai halatta a aurar masa ba. To babban bid'a ake nufi, ƙaramin bid'a suke ne. Akwai bid'a wanda ba ta kafartar da mutum. Yanzu misali mutum yana ta maulidinsa, yana ta jan carbinsa, kullum yana ta yawo da carbinsa a wuya ko a kunne. Kaga wannan dan bid'a ne, amma bai kai a kafarta shi ba. To irin wannan suka ce na farko bid'an ya zamanto ba mukaffira ba, sannan ya zamanto wannan riwayan san ba ta ƙarfafa bid'ansa. Misali an samu wanda yana da aqida ta tashayyu, wato yana ga ai Sayyidina Ali shi ya fi cancanta ya zamo shugaban farko, amma baya zagin sauran sahabbai, amma da shi da irin tunaninsa yana ga su ne yan Zaidiyya, su ne wanda suka dan fi kusa da sunna a cikin yan Shi'a, wanda shi yana ganin Sayyidina Ali shi ya fi cancanta a ce shine shugaban farko bayan annabi. To wannan dan bid'a ne. To sai ya rawaito wani hadisi akan falalan sallah. Kaga wannan falalan sallah ai bai ƙarfafa aqidansa. Sannan suka ce kar ya zamanto da'iya, ba mai kira akan wannan bid'an san ba. Da haka dai wato malai ya ce wato min ghairi takyifin, wato ba tare da wato yaya wannan sifan take ba. Yawa, kar ka zo kana cewa an ce Allah yana sauka, ka ringa tunanin to wani irin sauka yake. Annabi Allah ce Allah yana saukowa a cikin sulusun dare, ka ringa tunanin to ya yake saukowa. Ba shine rasul jarima da ya zo yake cewa wani dare ɗaya yake saukowa? In an ce Allah yana saukowa cikin dare, ai daren America daban, na India daban, na Najeriya daban, na Rasha daban, to a wani dare ɗaya yake saukowa? Wai ko shi Allah bai da wani aiki ya sauka ne a cikin daren riƙa? Kaga asalin akwai rashin sanin Ubangiji. Yanzu ni ne idan na sauka a nan yanzu a can ban yi son sauka a can ba, haka Allah shi ma. To ya kama shi yasa muka ce duk wanda ga ya kore wa Allah sifansa, to ya kamanta shi da bawansa. Alhalin ina yanzu mala'ikan mutuwa ai shi ɗaya ne, ko ba shi ɗaya ba ne? Amma ɗaukar ran na Bauchi yana hana shi na Amerika? Ba hana shi na Amerika. To wannan fa ƙarami ne daga cikin halittun Ubangiji. Yanzu rana idan ta fito, in ta haska 'yan Dutsen Tanshi, ita za ta hana ta haska na 'yan garin Misau ko 'yan Azare ko 'yan Kano ko 'yan Kaduna? Gashi kuma tana sama ita ɗaya. Wannan karama ce daga cikin halittun Ubangiji. Da haka min ghairi takyifi, ba tare da takyifi. An gane ma'anar takyifi? Na'am. Sai mala ya ce wala tamthilin, ba tare da tamthili ba. To me tamthili? Shi ko tamthili shine kamantawa. Kace Allah yana sakkowa irin sakkowan wani, yan Allah yana daidaito irin daidaiton wani akan kai, shine tamthili. To me bambanci tsakanin at-takyif da at-tamthilu? Bari mu abin nan. Me bambanci? Ai da mun fara bambanci tsakanin at-ta'rifu da at-ta'til ko? Muka ce shi at-ta'rifu tsagwaran lafazin ne a juya shi, kamar istawa a ce mene? Istaula. Shi kuma at-ta'tilu a ma'anan abin da ke nuni lafazin za a juya shi. To gashi ya kawo mana kuma at-takyifu da at-tamthil. To me bambanci tsakanin su wa'annan guda biyun? Na'am, na'am, ga malam. Na'am. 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 At-tamsili shine mutum ya buga misalin hannun Allah. Ya ce Allah yana da hannu irin na kaza. Kaga ya buga misali kenan, shine at-tamsili. Na'am. Jayyid. Na'am. Jayyid. Shi at-takyif wato mutum misali ya ce Allah yana da hannu, sai ya ce a cikin hannun kama akwai yatsu kaza kaza kaza, irin wannan ba tare da ya misalta ba. Ina fata an gane. Amma shi a cikin misaltawa akwai at-takyif, akwai kuma tamthil. Domin duk wanda zai zo ya ce Allah yana da hannu irin na wani, kaga sai da ya faɗi kaman hannun sannan ya misalta shi. Shi za ka ce a cikin tamthili akwai takyifi, duk da a cikin takyifi kuma ba tamthili. Shi mai takyifi kawai zai gaya maka Allah yana da hannu kaza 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 kaza, wanda Allah ba shi wannan bayanin ba. Shi kuma mumathili bayan ya ce Allah yana da hannu irin kaza irin na wani, ina ba ta an gane, to ba tare da tamsili ba. Wannan ita ce babban ka'idan Ahlus sunna wal jama'a kan sifofin Ubangiji. An nuthbita ma athbata Allah li nafsihi aw athbata hu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam aw athbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'til wala takyifin wala tashbih wala takyifin wala tamthil. Ina fata an gane. Wannan ita ce babban ka'ida. Idan ka riƙe wannan ka huta. Duk wata sifa na Allah subhanahu wataala za mu tabbatar da ita yinda take, Ba tare da juya ma'anar lafazin ba, shine tahrifi. Ba tare da barin ma'anar mu ɗauko wani ma'ana na abin da lafazin yake nuni ba, shine ta'tili. Wala takyifin, ba tare da yin bayanin yin da wannan abin nan take ba. Wala tamthilin, ba tare da buga misalin yin da wannan sifan take ba. A haka muke tabbatar da ita. In Allah ya ce yana sauka, sai mu ce yana sauka. Wani irin sauka ba mu sani ba, Allah bai gaya mana ba. Shine Ibnu Taymiyyah yake cewa jami'u ayatu sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Yace duk ayoyin sifofi haka muke tabbatar da su, kamar yin da ƴan can mazan jiya suke tabbatarwa. Asalin ba samu wani taharifi a gurin su ko tamsili ko tashbih, babu. Su salaf yin da wato yin da wa'annan sifofin suke, haka suke abin. Amma aka samu wani ɗan biɗa, wani mulhidi, yake cewa idan an ce Allah yana, in aka ce Allah yana, an aka ce Allah yana sama, ai an masa makani, an masa guri. To amma yanzu idan ka ce Allah yana ko ina, baka masa guri ba? Ko inan ba guri bane? Guri ne. Kaga mutum ya gudu daga abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ya zo ya saba masa wannan na daban. Sannan yake cewa wai da muke cewa idan an ce ko ina, ai akwai shadda, akwai kaza kaza, akwai bayan gida, wai ai a gurin mu ne wannan. Wa amma yanzu bayan gidan ka shiga, tsutsotsi da suke kiso ba anan suke rayuwa ba, anan suke kaza kaza. Kaji wani rashin mutunci da ake wa Ubangiji. Yanzu ko sarki za a ce an gan shi a cikin bayan gida? Yanzu misali ka faɗa wa sarkin ringa ce ai an ga ranka shi daɗe a cikin bayan gida. Ko sarki za a gaya masa haka? To duk wata kalma ta naƙasu da za a jingina ta wa ɗan adam, Allah shi ya fi nisantan. Allah shi ya fi nisantan wannan. Da haka wannan ka'ida mai girman mu riƙe ta. Ita ce babban ka'ida wato akan sifofin Ubangiji. Idan mutum ya je akwai littafai kamar Qawaidul Muthla na Ibn Uthaymin, ya kawo ka'idodi da yawa akan sifofin Ubangiji, amma dai wannan ita ce jagora a cikin wannan ka'idodin. Ina fata an gane. Suna kawo mai cewa al-ittifaqu fi sifati la yastalzimu al-ittifaq fi zat. Suke cewa wato kasantuwan an samu daidaito a sifofi, to ba kuma shi yake lizumtawa a samu daidaito a cikin zati ba. Misali da an ce an kira misali ko kuma al-ittifaqu fil asma, a ce suna iri ɗaya, to ba shi yake nuna kuma sifa iri ɗaya bane. Yanzu misali giwa, dakta ya sha ba mu irin wannan misali, ce giwa tana da hannu kuma cinnaka tana da hannu, ita sunan su kuma duka hannu, amma sifan su iri ɗaya ne. Ko a mu sifofin yan adam hannayen mu ba iri ɗaya bane, to kuma sai na Allah subhanahu wata'ala. Na'am. Malace bal yu'minuna bi anna Allah subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Malace a'a, su ahlus sunna wal jama'a suna yin imani da Allah subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay. To mu duba wannan ayan da kyau. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce babu wani abu da ya kasance kwatankwacin sa. Shine ma'anar laysa kamithlihi shay. Malamai suna tattauna suka ce a cikin waɗannan kalmomin guda biyu akwai ta ƙari. Wanne ne aka ƙara a ciki, ka ne ko mithlu? Domin duka waɗannan kalmomi guda biyu ka ɗauki ka ana kawo su gurin kamanta abu, haka nan mithlu ana kawo shi gurin kamanta abu. Yanzu misali ka ce zaidun mithlul asadi, wato zaidu kwatankwacin zaki yake, kaga ka kamanta. Haka nan zaka iya ce zaidun kal asadi, wato zaidu kaman zaki yake. To a cikin waɗannan kalmomi guda biyun wanne ne aka ƙara, wanne ne ta asali a cikin kalmar? Wasu ka ce wannan kafin ɗin ita aka ƙara. Ina fata an gane, suka ce wannan kafin ɗin ta ƙari ce. Ina fata an gane, mithlu ita ce asali a cikin kalma. Wasu kuma ce a'a, kafin ita ce asali, mithlu ita ce abin nan. Duk da Ibn Uthman yake cewa a'a, a ce kafin ita ta ƙari shi yafi sama da a ce mithlu, domin wannan harafi ne, wannan kuma suna ne. Laisa ka huwa, ina fata an gane, ko kuma laisa huwa, wato laisa ka huwa. Ibn Uthaymin yake cewa wato a ce ita mithlun ita ce wato asali abin nan. Duk da wasu malamai suka ce a ba wani na ƙari, dukkan su tabbatattu ne, wanda wannan shine ya zama daidai. Kaman ƙarfafa maganan ake yi, taukidi ne. Yawa, shi yasa wasu suke tafiya a cikin malaman tafsiri suka ce a Qur'ani ba wani za'i, ba wani abu ƙari a Qur'ani, babu shi. Wai a ce an kawo wani abu wai ƙari ba yi da ma'ana, suka ce babu. Duk abin da ka gani a Qur'ani yana da ma'ana. Ina ba ta gani. Laysa kamithlihi shay'un, wannan annakiratu ne fi siyaqin nafi, wato tu'til umum ta'ummu, wato babu wani abu da ya kasance kwatankwacin Ubangiji. Yanzu da Allah da iya daidai nan gurin mutum bai isa duk wata sifa ya sallama wa Ubangiji ya bar masa kayan shi ba. Idan ka ji Allah ya faɗi wata sifa, irin tashi ne, ba irin da bayinsa ba.
Da Allah ce laysa kamithlihi, ya ce shay'un, ko ma me babu kwatankwacin sa. Ka kenan aka ce maka hannu ba ana nufin hannu irin naka ba. In aka ce maka sauka ba ana nufin sauka irin taka ba. In aka ce daidaito ba ana nufin daidaito, domin laisa kamithlihi shay'un. Suka ce nan kamar raddi Allah subhanahu wataala yake wa mene? Wa mu'attila, masu canja ma'anan, masu tahrifi, raddi ake musu. Wato ku da kuke kora ma, domin su suna kora ma'anan ne akan cewa wai kar a kamanta Allah da bawansa. To sai Allah ya musu raddi yake cewa to ai babu wani abu kaman sa. Sai Allah kuma yayi raddi, afwan, yana raddi wa mumathila, afwan, yana raddi wa mumathila. Mumathila su ma an samu wannan mumathila, su kuma kamanta Allah suke da sifofinsu. Sukan ce ai Qur'ani ya sauka da Larabci ne, da haka tunda Allah ya ce al-yadu, ya kamanta wa kanshi hannu, to irin hannun mu kenan. Kaga suka kamanta Allah da su. To Allah sai musu raddi ne ce laysa kamithli, ba wani abu kwatankwacin sa. Sai kuma ya zo ƙarshen aya ya raddi wa mu'attila da wato masu tahrifi, ya ce wa huwa samiul basir, amma shi mai ji ne kuma mai gani. Kaga yana ji, ji irin na Allah ba irin na dan adam ba, gani gani irin na Allah ba gani irin na mene dan adam ba. Yanzu mu abin da ke bayan ginin nan ba ma gani shi, amma Allah ya alamu yawa duk wani abin da ke ɓoye, wa ma tukfi sudur, ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukfi, abin da ka ɓoye a cikin zuciyanka ma Allah yana hango shi. Kaga ba irin ganin mu ba kenan. Haka nan ji, Nana Aisha lokacin da wannan Khawlatu bintu Sa'laba ta zo gurin annabin Allah tana kawo karan mijinta, tana kawo kokon mijinta akan wato ya mata zihari, wanda a zamanin jahiliya yin zihari mummunan saki ne. Shine mutum ya kamanta matan shi wato da mahaifiyansa. Misali ya ce idan na kusance ki na kamar na kusanci mahaifiya na, misali. Wannan mummunan saki ne a gurinsa a can zamanin jahiliya. To sai mijinta ya mata irin wannan matar wanda suna da 'ya'ya da yawa tsakaninsu, kuma sannan ta tsufa, tana ganin sarar ba za ta samu wani miji ba. Ya hankalinta ya tashi, ta zo gurin annabin Allah tana kawo masa koken, ta faɗa annabi ya faɗa, ta faɗa ya faɗa. Shi ya sa suratul aka Allah ya sa sunan ma suratul mujadala, sunan ja'in ja. Ta faɗa annabi ya faɗa. Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Da haƙiƙa Allah ya ji zancen waɗanda take wanda take wato tattauna, take ja'in ja da kai akan lamarin mijinta. Nana Aisha take cewa tsarki ya tabbata ga Allah wanda kowane sauti ya isa gare shi. Tace a jikin kofan ɗaki na yake wannan tattauna, tace amma ban ji me suke faɗa ba. Amma ya ga Allah daga saman bakwai ya ji wannan abin, ce qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ka kenan ji ji irin na Allah, ba ji irin na dan adam ba. Ina ba ta an gane. Wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce wato shine wato me wato as-sami'u mai ji, al-basir. Malaka fala yunfauna anhu ma wasafa bihi nafsuhu. Ahlus sunna wal jama'a ba sa kore wa Allah abin da ya sifanta kansa da shi. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Sannan ba sa karkatar da kalmomi, ba sa canja kalmomi daga gurabensu. Wato duk abin da Allah ya ce yana da shi haka suke tabbatar masa. Domin Allah shine mafi sanin kansa. Kai duk wani abin da zaka faɗa rajuman bil ghaibi ne, zato ne. Amma Allah duk abin da ya tabbatar wa kanshi to na haƙiƙa ne. Malam ce wala yuriduna fi asma'illahi wa ayatihi. Sannan ba sa ilhadi, ba sa wato shige iyaka wato cikin sunayen Allah da kuma sifofinsa. Ilhadi cikin sunayen Allah da sifofinsa shine taharifin ko ta'tili ko tamthili ko takyif. Wannan shine ilhadi a cikin sunayen Allah. Ko a kirkira wa Allah sunan babu shi, ko kuma a ce ai sunan Allah irin namu ne ko sifa. To wannan wato shine abin nan. Ina fata an gane. Wala yuliduna fi asma'illahi wa ayati. Asalin kama al-ilhad shine karkacewa, karkata. Shi yasa wannan karkatan da ake a cikin kabari ake ce masa mene? Allahadu. Wanda za ga an tona kabari can sai a je gefen shi abin da shi to Allah to yana yin shi a karkace. To al-ilhad wato shine karkata. Ina fatan gane. To ba sa karkacewa cikin sunayen Allah ko sifofinsa. Yinda Allah subhanahu wataala wato ya tabbatar haka wato suke tabbatarwa. Wala yukayyifuna, ba sa yin takyifi a cikin sifofin Ubangiji. Nan kamar Ibn Taymiyyah yana mana ƙarin bayani ne akan karatun da abin nan. Wala yumathiluna sifati bi sifati khalqi. Ba sa kamanta sifofin Allah da sifofin bayinsa. Allah daban, bawansa daban. Ko abin da ya shafi gurin taimako, neman taimako, ai masu shirkan neman taimako yadda suka kamanta Allah da bayinsa kafin suka yi wannan shirkan. Yanzu maganar surasul jarima, Yake cewa idan barayi suka zo gidanka, Allah kake kira ko kuma polisawa kake fara kira? Ba ma wannan ba, kafin wannan yake cewa mutum shin zai je gurin sarki ne bai bi ta hannun sallama ba? A dole ya ka bi ta hannun sallama. Da Allah ku ji wata hanyar karantar da shirka. Wai mutum bare je gurin sarki kai tsaye ba sai ya bi ta hannun sallama. To haka shi ma Allah yana da sallamominsa. Sallamominsa su ne wannan waliyan. Wai sai ka bi ta hannun su ne za su kai gaban Allah. Wai kai a matsayinka na muridi baka isa ka karasa gurin Allah ba, sai wato ka bi ta gurin wa'annan waliyan. Kaga wannan kamanta Allah da bayinsa ne. Shi yanzu sarki ai bai san me kake tafe da shi ba, bai san me kake ɗauke da shi ba. Allah kuma abin da ke cikin zuciyanka ya sani. Kiftawan ido idan kai, Allah ya san me yasa ka kifta wannan. Kaga sai da ya kamanta Allah da bayinsa ya karantar da su wannan shirka. Alhalin ko annabi ka ɗauki bukatansa ka kai masa wanda ake kai gurin Allah, ka zama mushriki, ka zama arni. Ko annabi idan ka roƙe shi abin da ake nema a gurin Allah, to ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani. Duk da suna kawo dalili can suratul Nisa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Suka ce wannan ayan ta nuna kenan idan ka faɗa bala'i zaka iya koma gurin annabi, zaka iya roƙonsa, zaka iya zuwa gurin kabarinsa ka roƙe shi. Me ayan take faɗa? Allah ce walau annahum, da su ɗin, idh zalamu anfusahum, a yayin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, annabi shi ma ya nema musu gafaran Allah, lawajadullah tawwabar rahim. Allah ce da sun yakan da sun sami Allah mai yawan gafara, mai yawan karɓan tuba. Suka ce ai ga ayan ta nuna sun zo gurinka. Suna kawo kuma wani kissan wani atabi ko wani balaraban kauye, bayan annabin Allah ya yi kwana 3 da mutuwa. A wannan lokacin sai wannan balaraban kauyen ya zo kabarin annabi, ya kwanta yana ta birgima yana kuka, yana cewa ai Allah ka ce idan muka zo gurin annabinka za mu same ka mai gafara, mai afuwa. Wai sai wani mai suna Atabi ya yi mafarki akan cewa an ce an gafarta wa shi wannan balaraben, wato balaraben ƙauyen. Za ga suna kawo wannan kisan, wanda kissa ce maudu'iya gura gurbiya, kissa ce ribabbiya. Kun dawa daga cikin abubuwan da 'yan bidiya suke kwaso da gidansa akwai rubabbun hadisi. Shi ba dan bidiya tsabiya da tsiyansa zai iya watsi da ingantaccen hadisi daga cikin Bukhari da Muslim, ya ɗauko wani hayaniya aiki da shi. Yanzu wani hadisi da muka ce Allah yana saukowa zuwa saman duniya, mu hadisi ne fa mutawatiri, amma ba su yarda da shi ba. Hadisi ne mutawatiri. Yanzu ga hadisin da aka ce na sihiri wa annabi, shi ma hadisi ne na cikin Bukhari da Muslim, amma ko a satin nan kun mun saurari maganganun Makai, har ma yana buga hujja da Gumi. Ina ji ko Ahmad Gumi yake nufi ko asalin shi Gumi babban, wallahu a'lam. Wai shi ma ya ce ya karyata hadisin kaza kaza. To dan Gumi ya karyata ko dan Ahmad Gumi ya karyata shi da dalili ne sai ya zama to ba ingantacce ba? Wallahi ingantacce ne. An yi sihiri wa annabi, ko ba wa shi kaɗai aka fara yin sihiri ba. Annabi Musa an masa sihiri ba, an masa sihiri, an masa sihiri. Wanda hadisin ya nuna cewa abin da ya shafi annabin Allah, zamantakewansa da iyalinsa, a nan ne ya samu matsala. Eh, kamar ya shiga gurin iyalansa alhalin bai shiga ba. Amma abin da ya shafi risala, saƙonsa, ba wani abu da ya shiga mummuna, babu komi, daidai ya tafi. Saboda a cikin wannan saƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan saƙon kariya. Sau nawa annabin Allah wato zai ƙoƙari yana karatu, Allah yake cewa shedanu ba ma shi kaɗai ba cikin annaba suna ƙoƙarin su jefa wani abu cikin karatun, amma Allah ya kare. Da haka wannan akwai kariya a ciki. Wannan shi ya nuna annabin Allah ɗan adam ne, abin da ke samun mutane yana samun shi. To kaga hadisi ne ingantacce, amma sun karyata shi kan cewa ba abin da ma ga annabi Musa shi ma an masa sihiri. Allah ce wa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. A lokacin annabi Musa sai ya ɓoye tsoronsa. Bayan bokayen Fir'auna sun jefa sandunansu ta zama kamar mace, da annabi Musa sai ya razana. Kenan sihirin ya kama shi. Allah ce kullu la takhaf, muka ce kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Kaga tasirin ya masa tasiri har ya tsorata. Amma Allah ce kullu la takhaf innaka antal a'la. Da haka su yan bid'a irin maslakin su za su iya hadisi ingantacce su yi watsi da shi, amma su ɗauko hadisi na gura gurbi na ƙarya Yanzu ga misali cewa annabi Allah ya ce wa Jabir, abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka. Kaga hadisin ƙarya ne. To ire-iren wannan hadisan ne Albani ya tara su, ce din na ƙarya ne. Suka ce wai ga hadisai akan falalan annabi muna ƙaryatawa. To ai ba su tabbata ba ne. Hadisai nawa ne wanda suka tabbata na falalan annabi, na girman sa, a Bukhari da Muslim? Ba sai an yi ƙarya ba. Da haka malaka cewa ba sa wato wala yumathiluna sifati bi sifati khalqi, ba sa kwatanta sifofin Ubangiji wato da irin sifofin wato bayinsa. Li'annahu subhanahu wa ta'ala la samiyya lahu. To da Allah subhanahu wa ta'ala la samiyya, bai da takwara, shine as-samiyyu. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ta shin kaga wani takwaransa? Yasa annabi ba takwaran Allah ba ne, ba takwaran Allah ba ne. Da ka ji annabi takwaran Allah ne, ka zama arni, ka zama mushriki, baka da bambanci da Kirista. Yanzu akwai wata magana da dakta ya faɗa, sai na ga wani ya zo yana ta'aliki akan irin yan social media da dakta yake cewa yanzu zaka iya samun wasu daga cikin mutane yan bid'a, wato san da suke yi wa annabi suna son shi sama da yinda suke son Allah. To sai wannan bid'a ya zo yana ta'aliki akai, wai yana mamakin irin wannan magana. Wallahi da ya zo ƙarshe yake cewa wallahi ko ni na fi son annabi akan Allah. To abin da ya ban tsoro, sai na dan shiga comment ina karantawa. Dan a cikin lokacin da ya faɗa haka sai yake cewa ko kuma bari mu je a comment me za ku ce. Wallahi wanda suka yi comment suna cewa ai mu mun fi son annabi akan Allah, wallahi ba su da adadi. Kaga kenan asali fa mutane suna bukatan asali a musu garan bawul. Kaga wannan fa kiristanci ake a cikin musulunci. Wallahi tallahi kiristanci ake a cikin musulunci. Wallahi duk wanda ya ji yana son annabi saboda Allah, wallahi mushriki ne. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce waɗanda suka yi imani su suke nuna tsananin so wa Allah. Ba wai ka so annabi sama da Allah ba, ka so annabi yin da kake son Allah, ka zama mushriki. Ka daidaita sa soyayyan, ka zama mushriki. Allah yana sama a soyayya, annabi yana ƙasa a soyayya. Me yasa kake son annabin ne? Saboda da Allah ne ce a so shi. Allah ne ce a so shi. To wanda Allah ya ce a so shi kuma sai ya zama soyayyan ma wai kana so sama da na Allah. Kaga mutane an ɗaura su akan shirka. Yayin haka kuma yayi magana sai ce ai ku makiya annabi ne. Kun jima ba ku faɗa ba. Eh, dole a gaya wa mutane menene haƙƙin Allah, menene haƙƙin annabi. Lillahi haqqun la yakunu li ghairi wa li 'abdihi haqqun huma haqqan. La tajma'u la taj'alu al-haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqan. Ibn al-Qayyim yake cewa Allah yana da haƙƙi, bawa yana da haƙƙi. Yace la tajma'u al-haqqayn haqqan wahidan. Kar ku haɗa haƙƙoƙi guda biyu a matsayin haƙƙi ɗaya. Wato ku ninke haƙƙin Allah da na bawa ku bawa bayansa. Min ghairi tamyizin wala furqan. Annabi ba Allah ba ne, bawa ne cikin bayin Allah. Duk wani abin da ke samun bayi ya samu annabi. Annabi yana rashin lafiya. Ko ba haka ba? Annabi yana rashin lafiya. Annabin Allah yana shiga bayan gida, yana cin abinci, yana kasuwanci, yana zuwa kasuwa, yana da mahaifiya, yana da mahaifi. Da haka yin da ɗan adam yake haka yake. Yana suke ta ƙoƙarin wannan an ce laisa ka wato an ce wato inna ma ana basharun mithlukum. Wasu ce wai ai mu mun ce annabi kaman mu ne, kaman mu muka faɗa ayan. Alhalin Allah ne ya faɗa. Inna ma ana basharun mithlukum. Annabi Allah gurin halittansa ɗan adam ne, amma ya fi kowa falala, ya fi kowa girma, ya fi kowa matsayi. Wannan shine matsayin annabi. Shi bayan ɗan adam ɗin ne kuma rasulullahi, annabin Allah ne. Shine bambancin sa da ɗan adam. Ɗan aikan Allah ne da Allah ya zaɓa. Da haka wato sifofin Allah subhanahu wataala samiya lahu, babu wani takwaransa. Annabi ba takwaran Allah ba ne, bawa ne cikin bayin Allah. Bawa ne cikin bayin Allah. Bai da wata sifa daga cikin sifofin rububiyan Ubangiji ko uluhiyan Ubangiji. Annabi yana jin yunwa. Wata rana ya fito cikin dare, ya haɗu da Abubakar da Umar. Sai maza ce ma akhraja kuma min buyutikuma. Me ya fito da ku daga gidan gidaddagin ku? Suka ce aljuwa, yunwa. Ya ce wallahi abin da ya fito da ku ni ma shine ya fito da ni. Ni ma tsananin yunwa ne yasa na fito da gida cikin wannan daren. Suka je ɗaya daga cikin gidan sahabbansa suka samu soyayyen nama da dabino. Bayan sun ci sun fito, manzo ya ce to sai fa an tambaye mu akan wannan ni'ima. Summa la tusalunna yawma idhin anin na'im. Kaga yana jin yunwa. Annabin Allah ya je gurin yaƙi, an fasa masa kai, an karya masa haƙori, yana yin bacci. Wanda Allah shi kuma la ta'khudhu sinatu wala nawm. Allah ce gengedi ba ta kama Allah balle bacci.
Sinatun wala nawm. As-sinatu ita ce gengedi. Allah ce to gengedi baya kama shi, balle a zo a ce yana bacci. To amma annabi yakan yi bacci. Ana sace wa kana idza nama nafaqa, ya kasance idan ya bacci yana yin mishari. Annabin Allah yana aure, amma Allah subhanahu wataala qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bayi da mata. Subhanahu an yakuna lahu walad wa lam takul lahu sahib. Naqas ne a ce Allah yana da mata. Annabin Allah yana da ƴaƴa, Allah kuma bayi da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Allah ce duk wanda ke sama ko a ƙasa zai zo wa Allah a matsayin bawa ne, domin naqas ne Allah ya abin nan ɗin ɗa. To amma yau su yan bid'a a wurin su ina an ba su addini a baibai, su ko da yaushe annabi ake nuna musu. Ba za ka taba ji malaman suna wa'azi akan tauhidi ba, babu. Idan aka kawo annabi, daman za an hana su a ɗaga shehu, za a zo a yi shimfiɗa da annabi a farko, a shige iyaka. Ka san ba shige iyaka wa annabi ba, ba da za a shigo da shehu a shige iyaka da shi. To sai a shige iyaka wa annabi, daga nan sai a ce to ga jikokinsa. Tsarin da fa suke kenan, sai ai ga jikokin annabi sosai ma. Shine Tijjani yake cewa fa inna shaykha in yasu fa inna shaykha mazharu zati rabbi, ya ce wa ainul aini ainu abil Abbas. Yace idan kana so ka ga sifan ubangiji karara, asalin zatin Allah, ce to ka kalli shehu, wato Tijjani kenan. Ce fa ainul aini ainu abil Abbas, zatin zati na ubangiji shine zatin Abul Abbas. To irin wa'annan arnan su ne zaka zo ka ce za su shiga babban zauren ahlus sunna. Ai ko ƙaramin zaure ba za su shiga ba, wallahi ko ƙarami ba za su shiga, ballanta na babba. Arna ne wallahi, duk mai wannan aqidan arna ne. Kuma har abada ba ranar da za mu haɗu da su sai lokacin da suka dawo suka bautawa Allah shi kaɗai. Duk wanda ga haɗu da wannan mutanen da sunan sunna, wallahi sai dai munafiki, sai dai munafurci. Za a nemi kuɗi, za a yi munafurci kawai shine. Amma in ba haka ba, duk wanda zai haɗu da su kuma ya san ko su suwaye, musamman su malaman, wala ba inda za a ce an haɗa hanya an yi addini da wannan mutanen. Shi yasa mu alhamdulillah wannan rabuwa da mu da su din Allah ya ƙara raba mu. Yawwa, ba ranar da za mu haɗu da su har ran da suka dawo suka ce Allah shi kaɗai shine abin bauta. Tijjani ba kowa ba ne, bawa ne cikin bayin Allah. In yasu ba kowa ba ne, bawa ne cikin sauran bayi. Idan yayi na kware yanzu yana gani, in bai na kware ba yanzu yana gani cikin kabarinsa. Yawwa, shine kawai. Yana girba abin da ya shuka. Yawwa, yana girba abin da ya shuka. Ya tuba kafin ya mutu, bai tuba, wallahu alam, yana hannun Allah. Amma dai kwaba kan ya abin nan ɗinta. Ya tafka ta. Eh, kwaba kala kala ya tafka ta. Har ma a cikin maganarsa, ina da sound ɗin yanzu haka a wayana, da yake cewa wai Tijjani ya ce haƙiƙanin imani ma ba a iya riskan shi. Wai duk sharin da annabin Allah ya zo ya ringa yi da bayanan Allah a Qur'ani, wai ba a iya fahimta. Haƙiƙani ya ce ba za a iya fahimta ba. Yace matakin farko mutum zai zamanto, wato akwai matakin la ilaha illa ana, akwai matakin la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa. Mataki na farko shine la ilaha illa huwa, babu bauta sai shi Allah. Sannan sai la ilaha illa anta, ba abin bauta sai kai. Sai mutum ya kisa la ilaha illa ana, ba abin bauta na gaskiya sai ni. Wato akwai matakin da mutum zai isa, wato Allah ya yi tajalli a jikinsa ya narke ya koma ubangiji. Da haka barnakan da zindikanci da arnanci shehunsu ya buga ya abin nan sosai da sosai. Ya tuba kafin ya mutu, wallahu alam. Mu dai abin da za mu masa hukunci, abin da muka sani akan shi. Da haka malam yake cewa la samiyya lahu, ba bai da takwara, shine as-samiyu. Wala kufa lahu, bai da tsara, shine al-kufu. Al-kufu shine al-mathilu, kwatankwaci. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wato Allah ce bai da wani wato tsara a cikin bayinsa. Yasa muka ce duk annabawa ba tsaran Allah ba ne, bayinsa ne cikin bayin Allah. Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbab. Allah ce ba za a umurce ku ku riki mala'iku da annabawa alloli ba. Sai Allah ce ayamurukum bil kufri ba'da antum muslim. Yanzu za a umurce ku da kafirci bayan kuɗin musulmai ne. Kenan rikan annabawa a matsayin alloli da mala'iku kafirci ne. Da haka wannan dole mu yawaita karatu akan wannan, bambanta annabi daban, Allah daban. Annabi daban, Allah daban.
Annabi ba Allah ba ne, bai da ɗaya daga cikin sifofin Ubangiji, bawa ne cikin bayin Allah. Yawa, bawa ne cikin bayin Allah. Wala nidda lahu, sannan Allah bai da kishi, bai da kishi. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sanin fashi kadai ne abin bauta. Wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala. Allah ba a kiyasin sa da bayinsa, ba a kiyasin sa. Ka zo ka ce Allah yana da hannu irin hannun wani, Allah yana sauka irin saukawa ne. Wanda Ibn Taymiyyah yana gama wannan shimfiɗan fa zai fara maka ruwan ayoyin sifofin Ubangiji, ya kawo maka sifofin daidaiton Ubangiji akan al'arshi. Kusan da ayoyin Qur'ani da suke bayani akan wannan sai da Ibn Taymiyyah ya kawo su. Ya kawo maka ayoyi akan abun saukan Ubangiji, ya kawo maka ayoyin sifa ta ji, sifa ta gani, sifa ta wato sakkowa, sifa ta uluwi, ɗaukakansa. Yana kawo sifofi kusan duk ayoyin sifan nan Ibn Taymiyyah sai ya kawo su a cikin wannan. Ko kala ba zai ce maka ba, yana gama wannan ka'idon ko ayoyi zai fara maka ruwan su. Yace fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi, domin Allah shine mafi sanin kansa kuma shine mafi sanin waninsa. Kenan kaga dai abin da Allah ya ce maka na sifan shi ne ka karɓa, shine mafi sanin kansa. Kai duk wani abin da zaka faɗa mai nake rizalo ne. Wa bi ghairi, haka nan waninsa, Allah shine mafi sanin. Wa asdaqu qilan wa ahsanu hadisan min khalqi. Sannan Allah shine mafi gaskiyan zance. Wa man asdaqu min Allah qila. Allah ce wa yafi Allah gaskiyan zance? Wa ahsanu hadisan, sannan shine mafi kyan zance min khalqi, sama da bayinsa. Duk wata kalma da kaji Allah ya faɗa ita ce mafi gaskiya, ita ce mafi kyau. Ba wata magana mafi gaskiya ko mafi kyau da kai zaka iya kawowa, babu. Yana da Allah shine a'lamu bi nafsi, shine mafi sanin kansa. Kai kenan duk wanda ya fahimci wannan karatun ai ba zai je ya ɗauko wata sifa ya ce Allah ba zai faɗa wa kanshi wani sifa bai ce a'a kaza ake nufi. Abin da fa asha'ira suke yi kenan. Abin da asha'ira suke yi kenan. In iyayen gidansu su ne mu'tazilawa da jahamawa. Su jahamawa abun sun yayi nisa sosai, su sun wuce ma abin nan. Tunda su asha'ira suna tabbatar da sifofi guda bakwai, amma su sauran mu'tazila da su duka korewa ma suke, duka korewa suke. Da haka malam ke cewa zancen Allah shine mafi kyan zance kuma shine zance mafi gaskiya. Duk wani labari da ya zo maka ga Allah to shine mafi kyau, shine mafi abin. Shi yasa ba ƙaramin kwaba ba ne ka kaddamar da hankalinka akan nas. To su kuma maslakin da jahamiya da mu'tazila da sauran bid'a suka ringa bi kenan. Duk wani dan bid'a zaka samu da yawa yafi kula da isar da hankalinsa akan nas. Yanzu su rasul jarima ba da misalai suke batar da mabiyansu ba. Ka ji baya ba hadisi an kawo misali an yi kuma wata kabbara mai ƙarfi irin saƙon ya isa. Fastakabba qaumahum, irin abin da Fir'auna ya wa mutanensa. Ya ce alaysa li mulku Misr, ba Misra mulki na ba ne? Suka ce haka ne. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wa'annan koramun ruwan ba nawa ba ne, suna gudana ƙarƙashin mulki da suka ce haka ne. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Ce am ana khairun, shin ni nafi alkhairi min hadha alladhi huwa mahin, sama da wannan da ya kasance kaskantaccen? Wai Annabi Musa kenan, wala yakadu yubin, bai ma sai yi bayani karar a gane ba, domin Annabi Musa yana dan ina a harshen sa. Yace lola ulqi alaihi asuratun min zahabi, ina ba da an turo masa warawaran zinare. Ba nuna yana cike da warwaran zinare ba, shin kun gan shi da wannan ne shi? Aw jaa ma'ahu al mala'ikatu muqtar, ko kuma ya zamanto ya zo da mala'iku tare da shi. Allah ce fastakaffa qaumahu, yayi wasa da hankalin mutanen sa, fa suka masa biyayya. Allah ce innahum kanu qauman tusun ma azzalimai ne. Wallahi abin da sarasul jima kenan suke yi. Za ga ba yanzu maganar da dai hayaniyar da Fir'auna ya kawo dina ko aya ko hadisi ko wani dalili da Ubangiji babu. To abin da sarasul jarima suke kenan, sai ka ji ba aya ba hadisi da molanka misali. To wannan hanya ce ta yan bid'a. Shi yasa mu Ahlus sunna wal jama'a hanyar mun bayan Qur'ani da hadisi kuma akan fahimtar salaf. Daga mutum ya kauce wannan to kwaba zai. Kun ga mukabalan da aka yi jiya ko? Shi fahimtar sa gurin sa alkitabu was sunna ala fahmi. Shi akan fahimtar sa ne bai yadda su koma fahimtar salaf ba. To dole za a yi kwaba ai. Ai duk iliminka in dai ba za ka koma fahimtar salaf ba to ka koma kwaba. Domin idan an ce salaf ɗin su waye salaf ɗin nan kan? Su ne manzon Allah da sahabbansa da almajiran sahabbansa da manyan malamai waɗanda suka bai, su ne salaf ɗin nan fa. Idan aya ce kafin ka ganta sun ganta, kafin kai wani tunani a kanta sun yi, kafin kai ƙoƙarin istinbadi a cikinta sun yi su wa'annan magabatan.
Ba wani abu da zaka zo da shi sabo. To shi yasa idan da yadda an koma kan fahimtar salaf, to da duk wannan kwaban da yake da ma ba zai fara kawo su ba. Yanzu idan muka koma baya mukabalan dakta da Muhammad Yusuf, inda aka tattauna ke. Dan dama tun farko yadda aka gine cewa to fa Qur'ani da hadisi aka fahimtar salaf. Bayan sun yarda da wannan, ya kawo cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Wannan ita ta hana karatun boko. Dakta ya ce masa, kana da magabaci? Ya ce ai magabata duka sun yadda koyi da yahuda. Ya ce a ba muna bayani akan umumi, muna bayani akan karatun boko ne. Ya kara kawo kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Wai mata tsaban hauka, wannan ayata mata ce kana karatun boko. Wanda da Allah ya ce ai wa mu'mine mata su rintsa idanuwansu. To a karatun boko kuma ba a rintsa idanuwa. To ai kasuwa ba a rintsa idanuwa. Mace ma ta fito waje yanzu ba a rintsa, sai a ce haramun ne fita matsala, sai a ce duwa na haramun ne. Dakta ya ce masa, waye magabacinka? Sai zaman to bai da magabaci, duk fasaran daga aljihun shi suke fitowa. To wannan mu riƙe ta, formula ne mai girman gaske. Inda zaka tarke mai son zuciya daga ya kawo maka hayaniyar suka ce me salaf suka ce akai. Dan wata ya ce kullu bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya kawo maka maulidi, ai ka ce to mi Ibn Abbas ya fassara? Mi Ibn Mas'udin ya fassara? Me Ubay ibn Kab ya fassara? Me Mujahid ibn Jabr ya fassara? Me Ikrima ya fassara? Manyan malaman tabi'ai a cikin me Hasan al-Basri ya fassara? Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn al-Musayyib, manyan tabi'ai me suka fassara? Ka zo manyan malaman tafsiri irin su Ibn Jarir al-Tabari, wanda tafsirin shine ake ce masa Imamul Mufassirina, shugaban masu tafsiri, ya ce shi me ya fassara. To wannan hayaniyan da shi wannan dan ne ya ringa, idan da wanda asalin dabaran da ya faɗa haka, ni na fahimci dabaran da ya sa ya faɗi haka. Saboda da idan aka ce a buɗe maganar salaf din, in ya buɗe tafsiri wallahi ba zai iya karantawa ba, wallahi ba zai iya ba. To wannan target din shi yasa ya ce kawai shi tunda su kansa ayoyin ba ya karanto da su daidai. Aya nan mun faɗi tarihin Ibn Karrami ko muka ce yana cikin ru'asaul jarima na farko farko wanda suka fara fito da bidiya. Muka ce shi wannan Ibn Karrami din da wani sarkin musulunci ya zo yana masa interview, aka ce ya karanta Fatiha, ga karanta ta yi, aka ce ya karanta tayya, amma kuma kar ku manta fa yana da dubban mabiya, an bi shi. Saboda da aka ce a sifofin shi zaka gan shi da alkyabba, ya ɗan yi rawani da ɗan carbinsa, ana masa kallon mutumin kirki a ido, amma ya batar da dubban mutane, amma bakin jahili ne. To kusan irin wannan irin abin da ya faru kenan. Wallahi da ya ce masa ya buɗe tafsiri ya karanta, wallahi ba zai iya karanta ba, wallahi ba zai iya karanta ba. To shi yasa ya ce kawai alkitabu sunna ala fahmi, akan fahimtansa. Kawai dole a samu dirkaniya haka kawai ka ta raba kaula sun kana sake kafirci wa mutane. Wa alaikum salam. Amin ya rab. Na'am. Haka ne. Ka riƙe shi a iya mawdu'in da ake tattauna. Gaskiya ne. Sosai haka ne. In dai ya fita a mawdu'i to shikenan an koma wani abu daban. Amma an tsaya asalin kan topic to insha Allah za a samu natija. To amma galibi za ka ga munazara yau ana fita akan topic. Sai ga mutum ya zo yana ta karanto wani abu wanda bai da alaka da abin nan. Na'am. Okay, lokaci. Jayyid. Fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi wa asdaqu qilan wa ahsanu hadisan wato min khalqi. Summa arsala summa rusulahu sadiquna. Malik zai sannan annabawansa wato masu gaskiya ne. Wato duk wata sifa da ta zo aka ce maka annabi cikin annabawansa ya tabbata masa, to ai sun masu gaskiya ne. Masduquna ababan wato gazgatawa ne, bi khilafil ladina yaquluna alaihi ma la ya'lamuna. Malaka ta sabanin waɗanda suke faɗan magana akan Allah abin da ba su da sani akai. Wali hadha qala subhanahu wa ta'ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah Allah kai mu darasi na gaba a nan za mu tashi. Amma akwai masu tambaya a cikin karatu insha Allah. Na'am. Amin ya rabb. Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ba mu madarar tauhidi da aqida.
Na'am.
Kuma ka yi bayanin ƙa'idoji da Ibn Taymiyyah ya kawo dangane da siffofin Allah da sunayen shi.
Na'am. Na'am.
Ina ba mu shawara ko da ba mu riƙe komai a karatun nan ba, wannan ƙa'idoji guda huɗu ya kamata mu riƙe su gaskiya.
Gaskiya.
Ta yadda in wani ɗan bidi'a ya ce ka dangane da asma'ul wa sifat za ka yaƙe shi.
Don haka ne.
Wannan at-tarif da
Min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Sosai ma.
Ko da mutum bai riƙe wani karatu sati mai zuwa, sai ka zo da su a Ka fahimce su.
Gaskiya ne. Ka haddace shi. Gaskiya ne. Wannan ka'idan da Ibn shi yasa nace tana da muhimmanci. Idan ka gano wannan, duk ayoyin da zai kawo mana sifofin Ubangiji, to kawai karanta su za mu yi shi. Duk ayoyin da zai kawo wannan ya maka wani katanga ne mai ƙarfin gaske. Da haka kamar yadda malam ya faɗa, gaskiya ya kamata a haddace wannan formulan da Ibn Taymiyyah ba. Ina fata an gane. Ba wai ka haddace karatun duka ba, iya wannan dan farkon da malam ya kawo mana. Ya ce wa min al-imani billahi ko? Wa min al-imanu bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi wa bima wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala wa min ghairi takyifin wala tamthilin. Ko iyanan idan ka haddace ka gama da ka'ida. Wannan yana da kyau ka riƙe ta. In dai ka riƙe wannan ka fahimce ta, to lallai ka gama da babi na asma da sifat. Kuma da yawa daga cikin wato yan bid'a an samu matsalar su akan wannan gora. Har ma nake cewa a cikin waɗanda suke ga Ahlus sunna wal jama'a ne an samu su ma waɗanda suka faɗi. Wanda aka samu bai faɗi a duka babin ba, amma an samu sifa ɗaya biyu ku ya samu matsala akan ta. An samu da yawa daga cikin yanzu kamar sai Imam Nawawi, ai ba duka sifofin Allah suke tawili ba, amma an samu sifa ɗaya biyu irin su Ibn Hajar, wanda malamai irin wannan suna musu uzuri, suka ce gurin da suka taso ne ba a cewa yan bid'a ne. Yawa, sai dai wannan maganar su a ce a miyar musu ita ba za a karɓa ba. Yawa, da haka wannan yana da kyau mu riƙe mu haddace wannan formulan da malai ba mu. Na'am. Na'am. Eh, takyifi shine can min ghairi takyifin. Wato kayyafawa shine misali bayani. Ka zo kana sifan Allah subhanahu wataala ka ringa bayanin ta, shine takyifi. Ina fata an gane. Idan kuma ka buga misali akan ta ka shiga tamthili kenan. Ce Allah na da hannu kaza da kaza, mai yatsu guda kaza da menene kaza kaza. In dai ba wahari yatsun ba ne, nassi ne ya tabbatar. Za mu zo akwai nassin da ya tabbatar wa Allah subhanahu wataala da yatsu guda biyar. Sannan kuma ya ce hannayen san guda biyu duka dama ne. Kaga wannan duka da gurin Allah ne za mu karɓa. Amma misali ba Allah ba ne ya faɗa, mutum ya zo yana wannan bayani, shi takyif. In kuma ka buga misali ka ce kamar na wane ko na iri, to ka shiga tamsili kenan. Ka gane? Na'am. Alaikum salam. Alaikum salam. Akan mene? Tafwid. Eh, shi ma bayani zai zo mana akan me tafwid. Wato misali kaman sunan Ahlus ay kaman hanya ce ita ma ta yan bid'a. Misali sallamawa. Misali ka zo sifa sai ka ce kai ba za ka ce komai akan ta ba. Sami'un, wasu na ta sami'un bila sam'in. Me sami'un ne shi mai ji ne ba tare da ji ba. Basirun bila basirin. Wanda za mu zo akwai daidai gunda za mu yi raddewa annan masu fahimta a can gaba insha Allah. Wannan shi ma masalaki ne na yan bid'a. A yi tafwidin su. Suka ce ko ka yi tawili ko kuma ka yi tafwidin su, wato ka tsaya kai ba za ka ce komai a kai ba. Shine at-tawaqquf. Wanda hanya ce ta yan bid'a. Shi yasa Ibnu Abi Dawud yake cewa wala taqulil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'u lijami wa asjahu. Yace kar ka faɗi wato game da lamarin Qur'ani ka ce kai kai tawaqquf. Misali ni ba zan ce maganan Allah ba ne, ba zan ce halittan Allah ba. Domin su Mu'tazila da Jahamiyawa sun ce Qur'ani mene? Halittan Allah ne. Amma tafarki na Ahlus Sunna zama mene? Magana ne na Allah. Magana ne na Allah. To kar ka zo ka ce ni ina tsaye ba zan ce halittan Allah ba, zan ce babu wannan, ba tafwidi. Ina fatan gane, ba hanya ba ne na salaf. Na'am. Alaikum salam. Na'am. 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 Ba sa karasa ƙarshen ayan, haka ne. Na'am. Sai su karasa ƙarshen ayan. Gaske. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Sosai. Ai yana duk da yana cikin su kansu, yana cikin alamun yan bidiya gutsuro ɓangaren nasu. Malam yake cewa yanzu yan bidiya idan suka zo sukan ce ai laisa kamislihi shay'un, ya tsaya a nan. Ai ba wani, in suna so su kore wa Allah sifa, ya ce ai ba wani abu kwatankwacin Allah. Da haka yanzu ka ce wa Allah yana da hannu, ai ka nuna shi yana da hannu irin namu kenan. In ka ce Allah yana sauka, amma ba za su karasa ƙarshen ayan ba. Da ya ku ce karasa ayan, ai Allah ya ce wa huwa samiu, shi mai ji ne, albasir.
Kuma gashi shi ɗan adam ɗin shi ma ya ce masa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali wa ja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce wa ɗan adam sami'an, ya ce ya sanya shi mai ji mai gani. Kuma shi ma Allah ya ce wa huwa sami'ul basir. Dai Allah ya dinganta musu. Kaga ashe ji ne, ji irin na Allah, gani irin na Allah wanda ya dace da zatinsa. Da haka daga cikin maslakin yan bid'a shine gutsuro bantaro nasi ba tare da cika shi ba. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. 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 A ƙarasa wannan bayani. Na'am. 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 Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Na'am. Bismillah. Wa alaikum salam. Na'am. Haka ne. Malai ce dangane da hadisin da aka ce an yi wa annabi sihiri, ba an bidiya ba ne ko suna kan haka ne. Eh, dan izala na Jos kenan, ɗan gargajiya. Na'am. Na'am. Eh, haka ne. A su kan yanzu kamar misali shigan aljanu ba duk suna korewa ba. Alhalin ga annabi yayi ruqiyya. Ga salaf magabata sahabbai mai ne sun, amma su a gurin suna ga aljini ba shiga abin. Su dama abubuwa da dama na sunna sun abin nan. Sun karyata. Suna kusa da yan ɗariku. Ke za su wani hayaniyan suka yi ba abin mamaki ba ne, yan izalan Jos suna kusa da yan ɗariku. Aka same su abubuwan su da yawa yana kama da na yan bidi'a. Tabbataccen hadisi ko tabbataccen abu a musulunci, a sake shi a koma wani hayaniya. Na'am. Na'am. Wa alaikum salam.
Ɗan da suke kore lafazin istiwa ɗin da Allah suna ga in suka yi ce ya daidaita, ya kamata sun kamanta shi da halitta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan istiwa ɗin da suke faɗa.
Na'am, mamaya.
Ai sun Ce da haka ya yi mamaya.
Sun kamanta shi da halitta. Kuma wani abun mamaki, abin da ba suke kafa hujja da shi din ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Baitin wani mawaki ne wanda ba a ma san wa ya faɗi hakan ba. Shine suke cewa qadistawa bishrun alal iraq min ghairi sayfin aw damin muharaq. Wai Bishir qadistawa bishrun, wai Bishir ya daidaita, kaga ba za a ce istawa ba, istaula, ya mamaye Iraq. Wannan baitin da shi suka kafa hujja. Min ghairi sayfin aw damin muharaq, kaga istawa a gurin ai istaula. Shi zai bin wasu yake cewa to ya tambaye su wa ya faɗi wannan baitin na farko ma tukunna. Idan mun samu mai kawo wannan baitin, sai mu ce to yaushe ya faɗi wannan baitin? Domin ita kanta lugar larabcin akwai lokacin da larabci yake zama dalili, akwai lokacin da ko ba dalili ba ne. Malamai sun ware suka ce hijira daga shekara kaza, to larabci a lokacin ba dalili ba ne. In ka ji kalma an ɗauke ta na hannun balaraban kawai da aka ji a matsayin dalili na yare, to sai wa'ancan wanda malamai suka ginda suka ce daga shekaru zuwa ita, to ya duba a gashin yana kwancen lokacin kafin wannan lokacin. Wannan yana cikin maslakin ibn. Kaga yanzu wannan abin da Allah ya tabbatar kan shi ne suka bari suka ɗauko na hayaniya suna abin nan. Na'am. Alaikum salam. Na'am. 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 Suna tafiya akan wannan ba haka ne. Na'am. Na'am. Nan ma haka ne. Haka ne. Kwarai da gaske. Wannan magana ne mai kyau. Malai yake cewa idan an samu wani yana danganta kansa da sunna sai ya faɗi wata magana wanda ta saba wa sunna, ba fa shi nuna Ahlus sunna wai suna tafiya akan wannan abin ba ne. A yanzu mun faɗi Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar ba wani kusan wanda ya shari'a Bukhari irin nashi. Shi yasa Imamu Shaukani da aka ce masa ya shari'a Bukhari ya ce la hijrata ba'da al-fath. Ya ce ai an gama. Wani bawan Allah yake cewa al'ummar nan Allah ya ɗora mata sharri akan ya ɗora mata nauyin ta yi sharhin Bukhari. Ya ce amma mutum da ya ɗauke mana shine Ibn Hajar. Ita da ba dan an sami Ibn Hajar ya sharhin Bukhari wato da dai al'ummar nan ana bin ta bashi. To amma shi fa an kama shi da wasu kurakurai, to sai mu ce dan Ibn Hajar ne ya fi wannan, sai mu ajiye masa kuskurensa gun da ya daidai mu abin nan. Zaka da wani malamin sunna yayi kuskure, To ba fa shi yake nuna wannan abin da wai Ahlus sunna akan wannan suke kai ba. Yawa, dan an samu shi Sheikh Mahmud Gumi ko wani wato ya musanta cewa an yi wa annabi sihiri, ba shi nuna Ahlus sunna suna kan wannan ba. Malaman sunna sun tabbatar da wannan, manya manyan malaman sunna. Na'am. Alaikum salam. Amin ya. Na'am. Jahiliya, na'am. Shi fara kawo wannan kalmar. Shine Ibnu Taymiyyah ke ta qubuhan liman nabadha alquran wara'ahu. Yaqulu qala. Eh, haka ne. Duk da shi wannan Aqdal shine ya faɗi wannan magana ne shi kuma akan cewa alqur'ani halittan Allah ne. Yana ga shine na shi wannan gurin Aqdal din. Eh, shine. Na'am. Wa alaikum salam. Amin ya. Lokaci ko? Okay, na. Na'am. Na'am. Eh, akwai rashin sanin, akwai kuma son zuciya. Akwai abubuwan da kana ji kai kawai ka san jahilci ne, rashin sani ne. Na su wannan Izalan Jos. Amma akwai abin da kai kana ji kawai kai ka san son zuciya ne. Yanzu misali abin da ya shafi ɗage sutura. Sukan kawo su ce in ka take sutura, in dai ba da girman kai ba ne, ba wani matsala ba ne. Ai akwai hadisan da sun ambaci girman kai. To hadisai nawa ne kuma ba su ambaci girman kai ba? Sannan me girman kai kan? Ai annabi Allah ya fassara girman kai. Yace batarul haqqi wa ghamtin nas. Jifa da gaskiya da walakanta mutane. Akwai jifa da gaskiyan da ya wuce a ce annabi ya ce ka daga ka sauke? A cikin nan ma sun kama kansu. Kamar yanzu misali daga ɗora hannu akan abin nan ne. Duk da yanzu an nan samu sassaucin fatawan, sun ce da wanda ya ɗora da wanda suke duk ya dace da sunna. Kaga da suna nuna sakewan shine ma asali. To amma yanzu an dan samu sassauci. To abubuwan su akwai abin da wallahi kana ji ka san jahilci ne. Akwai abin da kuma kana ji kai ka san son zuciya ne. Yawwa, kuma babban abin da aka samu shine manya-manyan asalin jagororinsu masu fatawan ba masu karatu ba ne. Shine matsalar da aka samu. Su Taisirul Allama da makamantan su ne manyan malamai. Yanzu ina kamar shine wa ko muftin su ko menene. To kaga inda za a samu irin wannan su ne masu fatawa, dole za a samu barna. Shi ba wannan kanshi Taisirul Allaman da ya faɗa a bakin aka bai rubuta a cikin littafinsa ma da ya rubuta da Hausa. Wallahi aka yi rubuta. Ba irin wannan aka ce su ne za su ba da fatawa a ƙungiya, ya samu matsala. Allah rufe asiri. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Eh, kamar yadda ya faɗa, ahsan din shine ya zama to tunda ana ba da lokacin tambaya, ya zama to a ƙarshen shi yafi. In ma za ka manta ya kaɗan rubuta shi. In ba haka ba, kamar yadda ya faɗa, za a iya ɗauko wani bayani sai abin nan ba lalle kuma ya zama to an koma kan wannan bayanin. Eh, na'am. Na'am. Dai. Taharifi. Na'am. Muka ce idan aka samu tamthili yana haɗe da mene? Afwan, me ka ce tambayan? Na'am. Na'am. Ta'tili muka ce, ta'tili. Eh, da taharifin ma duk lokacin da mutum kaga an canja ma'anan sifa, ma'anan da take nuni, to sai an kamanta shi da ya an kamanta Allah da bawa. Eh. Eh, in dai kaga misali an samu lala ta'tili, in kaga mutum ya kora ma'anan sifa ko kuma ya canja lafazinta, to sai ya kamanta Allah da bawa kafin yayi haka. Misali ce kamar misali istiwa'i. Farko su masu tarifin istiwa'i, wato yadda suka kamanta Allah da bawansa suka yi mene tarifi. To ya sun duba cewa idan an ce daidaito, Allah daidaito, ai bawa shine ke daidaito. Kaga me ya fara yi? Sai da ya kamanta Allah da bawa, sai zo ya ce to ba daidaito ake nufi ba. Kamar misali al-yadu, masu yin ta'dil na al-yadu, sai da suka sifanta hannun Allah da na bayansa sai suka kore. Kaga yadda suka yi tamthilin, sannan suka zo su zo ta'dil. Sai suka ce kullu mumathilin mu'attil, duk wani wanda ka ai kullu mu'attilin mumathil, duk wani mai ta'tili mai kore ma'anan sunan sifan Allah, To sai ka samu ya kamanta Allah da bawa kafin yayi wannan. An gane? Na'am, za mu tsaya haka. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.